Bismillahir Rahmanir Rahim. Ina muku bayani ne akan cewa shi yaƙin kwata-kwata bai da kyau, ba zai zo in ya faru ba zai zama yana da kyau ba. Sannan ba Iraniyawan ba, ba Amerikawan ba, duka ba wanda yake so. Sannan a nan ne ake kalla, ake iya gane, ake jarabawa shugabanci take da mas'uliya, nauyi, alhaki. Sannan shine sai na shiga ina muku bayanin cewa wasu na iya cewa ai ƙarfin Amerika na soja ya fi na Iran. Eh, haka ne, amma ba yana nufin cewa American za ta ji da daɗi ba ne. Duk duniya ba za ta ji daɗi ba. Sabuwar duniya za a samu idan aka yi yaƙin. Wata duniya ce za ta zo ta bayan yaƙi, ba za ta zama irin waccan duniyar ba ta kafin yaƙi. Mun gaya muku yadda missiles sun suke a taƙaice da yadda masana ƙwararru masu fashin baki suka faɗi. To, zan ci gaba. Naval power, ƙarfi. Wani zai ce me yasa ban ce naval ba? Ba naval ba ne, naval ne. Kamar yadda kake cewa Nigerian Navy, Navy kake cewa ko Navy? Navy ne ko Navy? Naval power, ƙarfin ta na ruwa, rundunonin ruwa. While the US Navy, ko in ce US Navy, while the US Navy has big ships bristling with the latest technology, a lokacin da America take da manya-manyan jirage waɗanda suke takama, suke bunƙasa, suke sheƙi da technology da ya fi kowanne sabunta na yau, technology na yau, Iran takes a decidedly different approach. To ita Iran gabaki ɗaya salanta sai ya zama daban, kuma tana sane. Maimakon wa'annan makamakan jiragen on the water, a ruwa, ita strategy ɗinta daban ce a ruwa, shine swarm tactics. Kun san ma'anan swarm tactics? Shine mamaya. Kun san ƙudan zuma? Ƙudan zuma, kamar irin mamayar da ƙudan zuma za ta zo ta yi ma abu ɗin nan, ko da shi giant ne. Kamar mamayar da buzuzu zai iya zuwa ya yi. Kun lura? To ita Iran nata haka take yi, ba manya-manyan jirage take ta ta amfani da su ba. Ku saurara sosai ku ji. Wani ya tashi daga jingina daga bango, ya ce yana wanda yake da kyau duk kunnuwan shi, shi sauraro yake kenan, ba ji ba ko? Allah sa haka ne. Ba so nake ku dinga ji ba, me nake so ku yi? Ahsant. Ya swarm tactics ɗinta yake? In a highly visible military exercise in 2015, a wani atisaye wanda aka yi a gaban duniya, kowa suka nuna ma duniya ta gani a 2015, naval forces from Iran's Islamic Revolution Guards Corps, rundunonin ruwa na wannan IRGC din na su Soleimani, used 100 small boats. Sun yi amfani da ƙanana-ƙananan jirage guda 100. Kuna ji na? Ƙanana sosai, ƙanana-ƙananan jirage guda 100. Kun san abin da ke ce taron dangi? Su taron dangi suke yi a ruwa. Guda 100 to blast a replica of the aircraft carrier USS Nimitz. Suka tarwatsa kwafi mutum mutumi na wannan jirgin ruwa mai ɗaukan jiragen sama na America wanda ake ce mashi USS Nimitz in the Persian Gulf. A Persian Gulf, tekun Fasha yadda Bahaushe yake cewa. Kun gane? Su haka suke mamaya, suke zuwa su yi wannan na, kamar a ce in ka ɗauka dabbobi ne wannan, kamar in suna so su gada giwa, ya za su yi? A ce damisu ko kyarkecici ko abin da ya kama da haka. Gaba ɗaya za su taho a gungunsu, wannan yana yakutan nan, wannan yana ɓangare sannan, wannan yana kaza kaza da sauransu, a wujijjiga ta, a ruɗa su tukunna. To haka Iraniyawa suka koyi suke yin nasu.
Troops aboard the small boats, rundunoni waɗanda suke akan wayannan ƙanana ƙananan jiragen guda 100 a atisaye, fired shoulder launched missiles, sun harba mizailoli wanda ake rataya su a kafaɗa, rockets and mortars, da roka-roka da sauran taɓaryo, sauran nau'o'i na makamai at the Nimitz replica, akan wannan mutum mutumi na Nimitz ɗin, su ga ko da za a fara yaƙi, ya za su iya yi da su, ya za su iya kamata su yi masu, with photos showing it erupting in the fire and smoke, da hotuna wayanda suka nuna wannan mutum mutumin ya tarwatse a cikin hayaki da wuta. Saboda haka mutane masu sharhi ba su yawa suke ganin cewa waɗannan makamakan jiragen liability ne ma Amerika, ba asset ba. Saboda adadin mutanen da suke ciki, wato kamar wani sitting duck ne kawai. Adadin jiragen da suke ciki ɗin da masu da makaman nasu da kayansu da komi da komi. Idan suka yi musu ambaliya, suka yi taron dangi, wannan zai iya faruwa. Sannan kuma bari in zo nan gaba, bari in gama karanta abin da shi ce tukuna, sannan sai in ƙara nawa kai. The IISS report says Iran could have 3,000 to 5,000 of these small boats. To rahotannin na soja ɗin suna nuni ne zuwa ga cewa Iran kila tana da waɗannan ƙananan ƙananan jiragen ƙasan daga 3,000 zuwa 5,000. And the perfect spot to use them, sannan kuma tana da mahalli wanda yake ya dace, munasib sosai, da za ta iya yin amfani da su, wato the Strait of Hormuz da na muku magana a kai. A nan wurin za ta iya amfani da wayannan, sai ta turnike wurin, ta datse shi, an lura, kawai shi kenan. A lokacin farashin ganga ta mai za ta wuce dala 1,000, ko kuma ka neme shi ka rasa ka bayan da na ce. Kun gane ni? At the entrance to the Persian Gulf. Surprise, confusion and speed. Aboku. Surprise, confusion and speed are essential to their effectiveness. Tasirinsu ya dogara ne, dole ne, tasirinsu ya dogara ne akan asasin dole wa idan jiragen ƙasa, akan ba da mamaki, ba zata, da rudawa da kuma sauri. Duk a lokaci ɗaya za su so su bauka baba a lokaci da za ka ga da wanne za ka ji. Surprise, confusion, me speed. Tasirinsu ya dogara akan wannan ne. And the confined space of the Strait of Hormuz, sannan kuma wannan ƙaramin mashigin da yake ɗan ƙaramin matattara ɗin ta Strait of Hormuz, which is only about 32 kilometers across at its narrowest point, wanda yake a wurin da ya fi matsewa duka duka kilomita 32 ne faɗin shi, increases the probability of a successful swarm attack. Wanne yana ƙara yiwuwar irin wannan swarm attack ɗin ya zama yayi nasara. Me yayi nasara? An lura? Wato in kana da wannan, mumuna da wannan, in ka san wata. During those 2015 exercises, a lokacin wannan atisayen na 2015, Iran also practiced laying sea mines. A wannan lokacin da ta yi atisayen, Iran a lokacin kuma ta yi sake ta jarraba, ta yi tarbiya, ta horar da rundunoninta a wurin sa nakiyoyi na teku. Kun san landmines ai ko? Nakiyoyin doron kasa. To su a lokacin sun yi koya ma kansu ya ake sa nakiyoyin teku. Ba a nan ya ƙare ba. It was an Iranian mine that almost sank the frigate USS Samuel B. Roberts in the Persian Gulf in 1986. Wannan wani abu daban. Schuster says that mine used World War I technology, But during the 2015 War Games, an Iranian commander said it had developed even better know-how. A wannan lokacin 2015 din, wani daga cikin kwamandojin sojojin ruwa na Iran din ya ce technology ɗin da suka sanya a cikin wayannan mines ɗin, wayannan nakiyoyin, sun wuce hazaka na nakiyoyin da aka yi amfani da su a yaƙin duniya na ɗaya. Kuma su suke yin abubuwan da kansu. We have the most advanced sea mines which cannot be imagined by the Americans. Muna da nakiyoyin ruwa, nakiyoyin teku mafi inganci da ira Amerikawa ba za su iya sawwalawa ba ko su yi hasashe. Said Rear Admiral Ali Fadavi. Rear Admiral Ali Fadavi daga cikin Iraniyawa ɗin yake faɗi, kwamandojinsu. Then commander of the Iranian Naval Forces, lokacin a 2015 shine kwamandan rundunonin yaƙin sojan Iran. Iran plays the numbers game with mines too. A lokaci ɗaya kuma Iran tana yin amfani da dabara adadi, kamar yadda take da dabara adadi da sojojinta, haka ma tana yin amfani da dabara adadi da nakiyoyinta. Gaba da yawa za ta wazo baku. Saboda haka wurin ya sunansu neutralizing ɗinsu shi kanshi aiki ne. Sannan banda haka, the US Defense Intelligence Agency says it has 5,000 of them, both new and older versions. Rundunonin leƙen asiri na tsaron America sun ce Iraniyawa suna da kamar 5,000 na wayannan. The IISS says it augments those numbers with subterfuge. Sannan a lokaci guda kuma suna yin banda wannan, sannan kuma suna yin sarika noke, suna yin iya subterfuge, su iya kwato na sauran na da sunansu da sauransu da sauransu. Iran can employ, shine ga subterfuge ɗin nan, gashi na misali, Iran can employ real mines along with thousands of fake ones. Iran tana iya watsa nakiyoyi na gaske da kuma dubunne waɗanda suke na jabu, wanda suka yi kama da juna. Tantance su shi kanshi ba ƙaramin aiki ba ne. Making it very difficult for minesweepers to neutralize the threat. Wanda wannan zai sanya waɗanda suke iya zuwa su kwashe, su share nakiyoyi, zai sa su sha wahala sosai wurin iya sallatar da su, kwance su, neutralizing su, saboda ba san wane ne fake ba, wane ne real. Kun gane? Wannan ina ta yanzu dai bari in faɗi nawa din kafin in ci gaba. Sannan banda haka kuma na gaya muku sun iya hacking, ƙwararru ne sosai a hacking, sannan ƙwararru ne a reverse engineering. Na taɓa gaya muku wata rana, hacking shine ka kutsa a cikin na'urorin da ba naka ba, musamman kwamfutoci. Kwamfutocin nan su wanda yake da su shine wanda ya san ramzozin da ake amfani a sarrafa su. Kana samun hanya ya zuwa ga ramzi, to shikenan ka mallaki kwamfuta. Kun lura? To Iraniyawa suna iya gane ramzi komin sarƙaƙe shi, suna iya warware ramzi. Daga Afghanistan ba ku gani ba, jirgin yaƙi mafi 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 inganci suka ƙwace. Kun ga ba da yaƙi ba IM ba da IM, ku daina magana IM idan ina ku daina son tunanin IM yana magana. Ba yaƙi, suna zaune ne a cikin gurfofi, a cikin ɗakuna na kwamfutocinsu, kila ma a bunkers. Suka shiga cikin systems ɗin kwamfuta ɗin wannan jirgin yaƙi ɗin, suka warware, suka sarrafa shi sosai, ya fahimta ya miƙa wuya. Suka ƙirƙira mashi yanayi na filin sauka Na jirgi irin wanda yake a Afghanistan, suka ba shi umarni cewa je ka sauka. Ya je perfectly yanda yake sauka a Afghanistan ya sauka a nan, ba ƙwarza ne da yawa. Suka ɗauki abinsu, har yau yana Iran. Amerikawa sun san sun rasa shi, sannan ko nawa suka kashe a wurin gina shi, sannan ko guda nawa suke da su. Kun gane kuɗin abin da nake nufi? Na farko, guda ɗaya nawa ne farashin shi? Sannan in sun yi da yawa ne, farashin duka gabaki ɗaya wanda suka yi din gaba ɗaya sun yi asara, saboda teknolojiya ɗin yanzu yana hannun Iraniyawa, sai dai su yi wani. Sannan Iraniyawa lokacin da suka zo da shi garinsu din, sai suka yi ƙanana ƙananan su na wasa, suna saidawa yara suna saye. Na uku, sai suka yi reverse engineering, abin da muke nan, suka yi ɗaya ɗaya da shi, suka warware shi ga baki ɗaya. Reverse engineering shine yanzu ba kana ganin wannan wayar ba, an gama ta kammalala. To a reverse engineering shine ka warware, ka baida ta, ka dinga komawa baya baya baya, kana har ka koma daga asalin ka gano ya aka yi ta. Engineering shine an zo an haɗa, reverse shine me ka maida shi farko don ka fahimci ya yake. To Iraniyawa sai suka yi reverse engineering na wannan jirgin, yanzu sai suka ƙirƙiri wanda yake ya fi shi. Kun ga ɗaya na ce zama misali da misali na biyu shine kwana-kwanan nan da suka kaɓo jirgin su a nan a saman Strait of Hormuz din, wanda na farko tukuna nisan jirgin Amerikawa din a sararin samaniya, su sun sakankance ne akan cewa ba za a iya kamo shi ba saboda nisan shi. Na biyu kuma yanda suka yi shi ba a iya ganin shi, sannan kuma yanda yake detecting din heat in yana approaching din shi, yanda zai gane. Tun da Iraniyawa suka kaɓo wannan jirgin, Trump ya yanke akan cewa ba zai yake su ba, ya ma faɗi. Kuma shi ma yana cikin Iran har yanzu wannan jirgin. Duk abin da suka kashe a wurin yin shi da kuma duk adadin da suka yi kwafi na wannan din, to shi ma gaba ɗaya sun yi asara. Kuma da missile ɗin da Iran ta yi suka kabo shi. Kai, wannan abin ya ba kowa a duniya, ba ma Amerika kawai ba. Bai wuce wata 6 ba da suka yi wannan. Kun gane ni? Sai air defenses. Tsaro ta sama, ta iska. Mun gaya muku na ƙasa, mun gaya muku na ruwa, sai na sama. Kafin zo nan wurin, kada manta da wani abu da nake dan tuno shi yanzu. Kun ga da nake muku magana akan cewa nan ne ake jarraba shugabanci. Ba kowane lokaci ne sai ka ɗauki matakin da mutane suke gano ya kamata ka ɗauka ba. Yanzu kun ga waɗannan abun da muke muku bayani da matakin da Iran suka ɗauka na ramuwa din zai iya canza abubuwa masu yawa. Bari in ba ku misali. Kun san akwai lokacin yaƙin Syria, Recep Tayyip Erdogan, kun san ya canza matsayin shi, ya koma cikakken abokin gaban Syria ko? A asali yana da policy na zero zero enemies a wannan mantaka don abokan ba abokin gaba ko da. Yanzu ya zo ya create ma kanshi multiple enemies ko? Kun sani. To kun san Erdogan, kun san ya taɓa karɓo jirgin yaƙi na Rasha? Kun tuna? Ya karɓo jirgin yaƙi na Rasha mai tsada sosai. Kuma Erdogan ya tabbata ya sani akan cewa jirgin Rasha ɗin yana a wannan area. Ya kaɓo jirgin, ya kaɓo matuƙin, ya tarwatse a ball of fire, ya sako ƙasa. Tun daga rannan Erdogan ya canza policy din shi dangane da yaƙin Syria din. Saboda idan Putin yana so ya ɗauki mataki akan Erdogan, Sai dai Putin ya kuka da, sai dai Erdogan ya kuka da kanshi. To kaga Putin bai yaƙi ba. Ina darasin shine a nan wurin, ba musulmi ba ne. Kuma ta haka ya dinga samun zafara akan Amerika, bai yaƙi ba sam. Shi kanshi wannan tsoron da shi'urin laifi din da shi'urin bai kamata ba. Yasa da farko dole ya bada haƙuri, na biyu ya suka ta kame kame. To yanzu dai in gajarce muku labari, yanzu in gajarce muku labari, Erdogan yana faɗa da Trump, ko kuma Trump yana faɗa da Erdogan akan cewa Erdogan ya ja samo system na defense shield S-400 na Rashawa, ya bar na Amerika wanda yake shine ya dace da NATO, da system ɗin NATO suke so. Kuma Erdogan ya ce Trump, sai dai kai abin da kake so ka yi, amma yanzu ma na fara saye. Kuma ya riga ya tarwatsa dukkan strategy na defense na NATO, alhalin kuma shi member din NATO ne a lokaci guda. Ban so in shiga muku wannan sosai shi ma. Kun gane Hausa? To saboda haka wani lokaci matakin da zaka ɗauka a irin wannan yanayin idan ya faru, zaka kalle ne amfanoni guda nawa zai yi. Ok, Suleimani da gaske an kashe Qasim Soleimani, an kashe shi, kuma babban mutum ne mai tasiri sosai. Amma kun san Qasim Soleimani guda nawa ake da su potential wayanda suke suna nan suna jira ba su bayyana ba ne saboda akwai Qasim? To, a sadaukar da wannan, a ɗauka cewa ya shahada, amma a ɗauki mataki wanda yake ba za a ƙara yi ba a nan gaba. Shi ya fi ko a ruguza duniya ga baki ɗaya saboda Qasim, duk da tasirin shi da amfanin shi din. IMN mai take so? Idan IMN ne ke tsaman take so? Akwai Suleimanoyi da yawa a ciki ko babu Suleimanoyi? Yanzu ba sun ɗauki mataki ba su ɗauka, sun ɗauka kuma gagarumin mataki ne, kuma ya isar da saƙonni masu yawan gasken gaske. Sannan kuma sun kiyaye sauran kasimominsu, sannan kuma ruguza ƙasarsu da ake so a yi. In fa sai dai su su ruguza wasu yanzu. Ba kuma kira ne na yaƙi nake ba, yanzu na gaya muku yanda shugabanni suke ɗauka, suke tunani ne, ba kamar yanda kowa da kowa ba ne. Ba dole yanda mutum yake tsammani su haka za su yi ba, saboda nauyi da alhaki. Gara duniya kar ta shiga cikin wani yaƙi. Ayamin abin da suka dinga cewa shine shikenan yanzu an gama kawai, an gama, za a ga abin da za a yi. Zaka ce su ne shugabannin kamar da nake cewa. To shine sai air defenses yanzu, saboda kada in manta da wancan na faɗi maku. To tsaro ta sama. The beginning of any large-scale U.S. air attack on Iran would likely involve suppression of its air defense sites. Idan America tana so ta yi wani gagarumin hari, ta kai wani gagarumin hari akan Iran, mafi yiwuwa shine wannan zai fara ne da danne tsarin tsaro na Iran ɗin ta sama, kamar yadda suka fara yi ma Saddam da suka je Iraq. An lura? Ya zama abu na farko da suka fara shine daga ƙarshe dai suka tabbatar da abin da ake ce wai air supremacy. Sai da suka kai matsakin air supremacy tukuna, cewa in fact yanzu ya wuce lokacin da Amerikawa suna kai ma Saddam hari ta sama, yana ɗan harba wani abu da ya kare. Har aka kai lokacin da ya daina mai da martani ko kariya ko hari. Ya zama sai ma suka dinga shawagi na izgili a cikin Iraki din, suna ina yake, ina sojojin sama. To haka Amerika take fara yaƙin ta, kila haka za ta so ta fara in tana so ta yi wani yaki da Iran. Ya zama cewa tukun ta yi suppressing na air defense sites ɗinsu, according to Schuster, kamar yadda Schuster da muka nakalto muku da yake bari. But Iran knows this. To amma Iran ita ta haka, kuma ta ɗauki mataki rigakafi, and has developed its own advanced mobile air defense system. Kuma ta riga ta kirkiri nata na ƙashin kanta wani tsari Na tsaro ta sama din, wanda shi ba mutanakili ne, ana ɗaukan shi daga wannan wurin zuwa wannan wurin, ko ingantacce sosai. Nan ma zan iya tunawa da zan iya ga muku abin da na tuno da shi wanda yake baya cikin abin da ya faɗi a nan wurin shine, yanzu su Iraniyawan da yake su suka yi ta ƙoƙarin suna ta makansu abubuwan su, sun ƙirƙiro jirage waɗanda suke ba sa appearing a radar, ba ka ganin su a radar yanzu, wato ba ka sanin suna nan, ba ka iya ganin su sam, kuma ba ka jin rugugin su, sannan kuma ba ka jin zafin su. Irin wannan ne ɗaya daga cikinsu ne suka harbo wancan abin da wancan makamin da na gaya muku, wancan jirgin da na gaya muku shi wata 6 da suka wuce. Ba a ganin su, radar ba ta ganin su. An lura? Saboda altitude ɗin da suke flying a kai din, ban so in shiga wannan, ku je ku binciki ƙwararru. That could even target the highest flying US aircraft. Wa'annan ɗin suna iya nufar mafi jirgin sama na America wanda yake ya fi komai ƙololuwa, yana fin kamar irin wancan nan. According to the system called Sevome Khordad. Khordad na bakwai. Kun ga sun yi na farko, na biyu, na uku, na uku, yanzu na bakwai. Wannan tsarin da suka kirkira din facilitated Iran's shutdown of a US drone. Shi ke nan maga shi ne wannan wanda aka yi amfani da shi a wurin kaɗo wannan, ba a gan shi ba, ba a ji rugugin shi ba, ba a be ba, ba a ji ɗumin shi ba, sannan ba a taɓa zamanin cewa zai iya kaiwa wannan bisan ba, bisa. Ya ba kowa mamaki a duniya, ba a ma san da shi ba sai a lokacin. Since 2017, shekara biyu, shekara tun 2017, Iran has possessed long-range SA-20C surface-to-air missiles provided by Russia. Iran na da irin wa'annan misalolin wa'anda Russia ta basu suka siya kenan, according to US Defense Intelligence Agency, which calls the system Iran's most capable component ko component, Iran's most capable component of its integrated air defense system in its 2019 assessment of Tehran's military. Shekara wannan shekara 2019, lokacin da wannan wakala ɗin leƙen asiri ta tsaron sojojin Amerika, lokacin da suke auna Iran nan, sai suka ce wannan ɗin shine wanda ya fi kowanne yanzu ƙarfi. To kuma ita su Iraniyawan da suke shine in suka sai abu daga wurinku, kamar yanzu ba sun an ce sun sai a wurin Rashawa ba, to Rashawa kansu in suka zo yanzu ba za su gane shi ba, saboda za su yi reverse engineering din shi ne, su kirkiri wani yanda yake ba irin na Rashawa ba, ya ci gaba da kan na Rashawa. Sannan akwai unconventional forces and proxies. Akwai wasu rundunoni da 'yan kanzagi da wakilai da fadawa waɗanda suke ba na yau da kullum na al'ada ba, a wawwatse a ƙasashe kamar Afghanistan, kamar Yemen suke cewa, kamar Syria, kamar Lebanon. When a US airstrike killed General Qasem Soleimani on January the 3rd, lokacin da wani hari na soja na America ya kashe Lieutenant General Qasem Soleimani a 3 ga watan Janairu ɗin nan, Iran lost the head of its military operations outside its borders. Iran lost the head of its military operations outside its borders. Lalle da gaske ne Iran ta yi asarar shugaban aikace-aikacen sojanta na wajen ƙasar Iran. Shugaban general ɗinsu wanda yake shine shugaban aikace-aikacen sojanta a wajen Iran, to ta rasa shi a ranar. But, amma, ƙwararru da ke faɗi wannan, ku saurara, but It has lost none of the vast network of allies and proxies Soleimani built and maintained. Amma bata rasa ko da ɗaya ba daga wa'annan rundunoni ɗin masu yawan gasken gaske faɗaɗɗu na ƙawaye da ‘'yan kanzagi wa'yanda Suleimani ɗin ya gina ya kuma ci gaba da riƙe su. Sun mutu tare da shi? Iraniyawa sun san wannan ko ba su sani ba, shugabanninsu musamman. To su haddasa yaƙin duniya na uku ko su abin da zai firgita su da kuma dukkan ƙasashen da suke kusa da su ɗin wanda suke ba da sansanoni ya zama ba su ƙara yi ba yanzu. Wane ne na farkon ko na biyun ya fi? Those include Hezbollah, su haka suke Hezbollah in Lebanon and elsewhere. Wa'annan sun hada da Hezbollah a Lebanon da sauran da wasu wurare, Houthi rebels in Yemen, ‘'yan tawayen Houthi a Yemen, Shi'a militia in Iraq, kaga milishiyoyin Shi'a a Iraq. Ka san lokacin da kake yin karatun ba ka gane lokacin da ake sa maka fikira din. Subliminally ne suke yi, subtly. An lura? Za a kawo maka gaskiya mai yawa, mai yawa, mai yawa, sai a saƙa maka wannan a ciki, sai kuma a ci lulluɓe da gaskiya a gaba. Idan kwakwalwarka irin ta ɗan Yemen ce, to an riga an tafi da kai. Idan kwakwalwarka irin ta Professor Labdo ce, kun gane ni? To kun ga inda za ka samu tanakud ɗin. Sai suka ce sun haɗa da milishiyoyin Shi'a, Shi'a militias in Iraq, da Taliban in Afghanistan, wai kuma da Taliban in Afghanistan. To, ko dai ka ce, to kenan Iraniyawa ba Shi'a ba ne, ƙarya abin nan ba ƙarya ne, ba Shi'a ba ne, tunda suna haɗuwa har da 'yan Boko Haram. Kun gani? Kaga a baka kwaɗa an sa baka ƙwaƙwalwa ka in kai Femi Fani Kayode ne, sai ka faɗa a nan wurin. Sai ka faɗa a nan wurin. Jahilin da baka san kai ba jahili, kai jahili ne ba. An lura? A nan wurin kawai sai ka burma. Idan ɓangare, idan masdar ɗaya kake da shi kawai na bayanai, in kana so ka ji masadir, kaka ce wa'annan su ne abokanka, wa'annan su ne abokan gabanka, abadan ka kuskura kai wannan. Ko ina akwai propaganda, abokanka suna propaganda, suna faɗin gaskiya, abokan gabanka suna propaganda, suna itirafi. Kai ne ya kamata yanzu sai ka tantance, ka yi tankaɗe, ka yi rairaya, ka tace. Kar ka kuskura ka yarda wai su kaɗa ka. Sai ka yi reading between the lines. The Taliban in Afghanistan and militants in Bahrain da kuma ya sunansu mai militants da Hausa? Me militants? Harzukaku waɗanda ba su ‘yan bore da sauran kila ba sani ba. A Bahrain, among others, they are armed by Iran with everything from rifles to rockets to drones. Iran tana ba su makamai, kowayanne makamai, daga bindigogi zuwa rokoki zuwa wayannan na'urorin masu tashi babu matuki. Iran has tipped the balance of effective force in the Middle East to its advantage. Iran ta riga ta karkatar da wannan balance ɗin fifiko, yanzu ya koma zuwa ga salihinta saboda wa'annan proxies ɗin, kamar yadda suka ce. By developing a sovereign capability to conduct warfare through third parties. Saboda yanzu ta ƙirƙirar ba kanta zarfiya na ƙirƙirar Na yaƙi da abokan gabanta ta hanyar wakilai, ba sai ta yi da kanta ba, through third parties. To, da abubuwa da yawa, daga lokaci na yana ta tafiya. Iran has earned the respect and loyalty of its proxies by surviving 40 years as an outlaw and alternative. Iran ta iya girbar girmamawa da kuma kwarjini, girmamawa da kuma miƙa wuya wilaya daga wa'annan wakilan 'yan kazagin nata, saboda ta iya rayuwa shekara 40 a matsayin waradanni, sannan a lokaci guda kuma musanya, suna badil to the world order, musanya da tsarin duniya wanda ake ciki a yanzu. An lura? To saboda haka tana da hanyoyinta da yawa. To duk wani abin da na baka yanzu, ina so ne kai kuma kai da kanka sai ka je, kowane ne ya saurare ni, sai ka je da kanka kai kuma ka ƙara bincike, sannan sai ka auna ka ga cewa wannan yaƙin na 'yan Shi'a ne da suke kashe musulmi, ko na kowa da kowa ne, har da wanda ba ma musulmi ba a duniya. Sannan kuma matakan da ake ɗauka ɗin su suka fi ko wa'inda ba wa'innan ba, ko kuma kai kana da wata shawara. Sannan wane ne yake faɗin gaskiya, wane ne yake yin ƙarya? Sannan wane ne wanda aka zalunta, wane ne wanda yake yin zalunci, wane ne yake kan daidai, wane ne yake akan ba daidai ba? Kai kuma wane mataki ya kamata ka ɗauka, wace matsaya ya kamata ka tsaya a kai? Mu musulmi a duniya gabaki ɗayanta muna cikin wannan faɗaka ɗin da farkawa da kuma wayewa. To amma ya ya kamata faɗaka da farkawa da wayewan su kasance? Yanzu gungu da gungiyoyi daban sun yawaita da suke magana da sunan musulunci domin kawo sauyi da kuma fuskantar yamma. Ba zai taɓa yiwuwa ka fuskanci yamma ba sai ka fahimci kanka, ka fahimci yamma. Wani lokaci kana buƙatan kai faɗa, faɗa ba fa ina nufin wai dole makami ba, ku dinga gane ni. Wani lokaci kana buƙatan kai faɗa da abokin gabanka da makamin shi don ka kafa mashi hujja. Makami ma a nan ba ina nufin bindiga ba. Wani lokaci kuma kana buƙatan ka yi faɗa da abokin gabanka da makaminka, amma ba za ka iya yin faɗa da shi da makamin shi ba sai ka fahimci makamin shi don. Sannan ba za ka iya yin faɗa da shi da makaminka ba sai ka san makaminka din. Wato sai ka zama kai da shi a lokaci guda ɗaya, sai ya zama wani abu na uku ya fito. Kun gane ni? Ko baka zama kai da shi ba, sai ka san kanka, ka san shi. Abokin gabanka da yake da sai tsara a duniyan nan a yau, ba fa zai saki wannan sai tsarar da sauƙi ba, da kuma wauta da rashin tunani. Daga wurinka ya karɓi duka wayannan abubuwan da yake yi, kuma ba zai yarda su dawo hadinka ba. Shi yasa ma kowace ci gaba ya samu, shi sai ya baka ta da wadda ya wuce, ba zai baka tashi ba wadda ya cin mata yanzu. Wace zai baka? Saboda kullum ya zama yana ina? Yana gaban ka, kai kuma kana jin daɗin ka samu second best. Ko ba gani ba? Aiki ne mai yawa na manya-manyan malamai da masu tunani. Ba aikin 'yan titi ba ne da jahilai da wawaye. Da 'yan ra'ayin riƙau na aƙida wadda ba su fahimta ba a dukkan gidajen musulunci guda biyu. Lokaci ya zo ya yi wanda ya kamata Mu daina yaudarar kanmu da cewa gaskiya tana a wurinmu ne kullum dole. Gaskiya gaskiya ce, tana inda take. Aikinka shine ka nemo ta. Kun gane abin da nake nufi? Ba haka ba ne? Haka yake. Tana inda take. Kowa dole ya nemo ta. Sannan lokaci ya yi da za mu riƙe hannaye mu rufe bakuna na waɗanda a cikin al'ummanmu suka fi son haɓaka da bunƙasa gaba da ƙiyayya tsakankaninmu da kuma babace-babace da suke tsakankaninmu da wanda hakika ba su da yawa naka sai aka tantance sosai. Wa'annan ya kamata mu dinga sa su ne a ƙarshen sahu. Wannan shine roƙo ga dukkan al'ummar musulmi gabaki ɗaya. Ya zama cewa mu zama umma kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa. Su a haɗe suke, mu in ba mu yi haka ba, fitina da fasadi. Kun lura? Dole mu jibinci junanmu. Suna nan wasu da yawa daga ciki a gidan Shi'a da a gidan Sunna suna cewa hayata hayata ba zai yiwu ba saboda bambancin na aƙida ne. Suna rurutawa. Gidan Shi'a akwai wanda suke cewa ba zai yiwu a haɗa kai da 'yan sunna ba. A cikin gidan sunna akwai wanda suke cewa ba zai yiwu a haɗa kai da 'yan Shi'a ba. A cikin gidan Shi'a akwai wanda suke cewa wasu ba su shi'antu, wasu shi'an kafirai ne. A cikin gidan sunna akwai wanda suke cewa wasu 'yan sunnan kafirai ne. Na ba muku wannan kalmomin, ku yi tunani akan kansu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad. Allahumma.